Cikin siffofin da Annabi sallallahu alaihi yake da su na zama miji wanda ya kamata maza su yi koyi da su a tsakanin alaƙar su da matansu shine Annabi sallallahu alaihi yakan biya ma matan shi buƙata ta zaman aure. Yanzu wannan magana ta zan kamar tabu, kamar wani abin kyama, kamar wani abin kunya, amma kuma abu ne wanda Annabi sallallahu alaihi yayi, kuma hadisai suka zo suka yi magana a kan shi. Sannan kuma yau mutane na fama da wannan matsalar cikin al'umma, don haka dole ne sai an yi magana a kanta. Mata da yawa suna kawo ƙara, mata da yawa suna kuka cewa mazansu sun fita batunsu. Wata ta ce mijinta wata 2, mijinta wata 3, wata ce mijinta shekara 1 bai neme ta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya inganta, bayan Allah ya saukar da turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha'u, Allah ya bashi zaɓi na ba dole sai ya raba kwana ba, yana iya zo ma duk wanda ya ga dama. Yakan zo ma iyalai ne guda 9 a kullun. Wata Annabi yana da mata 9, kullun zai shiga inda suke gaba ɗai kuma ya kusance su, ya kwancin aure da su, ya yi wankan janaba, ya koma shiga nan, ya koma shiga nan, ya koma shiga nan. Wannan ya nuna cewa wannan haƙƙi ne na wajibi, haƙƙi ne da ya kamata a kula da shi. Ana zace kunna na tahaddathu, mun kasance muna labari, annahu utiya quwwata 30, cewa an bashi ƙarfi na mutum 30 wajen jima'i. Wannan hadisin yana nuna cewa samun ƙarfi wajen gamsar da iyali da biya musu buƙata abu ne wanda ake buƙata, ba abu ne wanda yake abin kunya ne, abu ne wanda ba a so a yi magana ta abin da yake a kauce. A'a, ya zo cikin hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi sallallahu yana haka. Wannan ya nuna cewa abu ne wanda yake sa kai ma ka zama miji na ƙwarai, kai ma ka zama miji na ƙwarai, kana iya biya ma iyalanka buƙatar su da suke buƙata. Akwai matsaloli a wannan fanni. Cikin babban dalilin ke nuna akwai matsaloli, yawan masu sai da maganin gargajiya, suna sai da maganin ƙara ƙarfin kaza, maganin ƙara ƙarfin kaza. Wannan yana nuna cewa akwai matsala cikin al'umma, don shi wannan maganin yake samun karɓuwa, ake ta yawan sayan shi. To kuma waɗannan magungunan yanzu suna da wasu illoli da suke sawa na kasawa kidney da wasu abubuwa. Don haka ya kamata a bincika a gani ina matsalar ta samu asali. Matsalar tana buƙatar a sai maganin gargajiya ne a sha, ko kuma tana buƙatar a kyautata cin abinci ne, tana buƙatar a kyautata yadda ake zama ne, tana buƙatar a yi exercise ne, tana buƙatar a kyautata abinci ne, tana buƙatar a rage stress ne. Abu ne wanda ya kamata mutane masu masana, masu dattako cikin al'umma su samo ma al'umma mafita. Amma lalle lalle ana fama da wannan matsalar cikin al'umma da ya kamata a kula da ita.